Damaturu domin tattaunawa don samo bakin zaren magance matsalolin da yankin yake fuskanta, musamman sabbin hare-hare da ake samu daga ɓangarorin mayaƙan Boko Haram. Gwamnonin sun yi muhawara tsakaninsu a asirce kafin fitar da sanarwar bayan taro.
Mun daɗa sadaukar da kanmu a matsayinmu na gwamnoni na wannan yanki domin mu daɗa sa himma wajen sa kuɗaɗe da kuma buƙatu na gwamnati, mu la'akari na mutane ta fannin aikin noma da kuma nemo tsaro na abinci da kuma duba yanayin muhalli da gyara muhalli da kuma ƙoƙarin sama wa yaranmu matasa hikimomi da dabaru da kuma koya musu sana'a, waɗanda muna ga in aka yi da kyau zai kawo mana sauƙi domin za su samu abubuwan yi kuma zai ƙara inganta tsaro.
Taron ya kuma mayar da hankali wajen yaƙi da ɗumamar yanayi da buɗe ƙofofi ga masu zuba hannun jari a yankin game da magance matsalolin yara da ba sa zuwa makaranta. Sarakuna da suka halarci wannan taro sun ce za su taka muhimmiyar rawa domin tallafawa ƙoƙarin gwamnonin wajen tabbatar da tsaro.
Da shike muna da mutane a ƙasa, daga hakimai zuwa bulama da sauransu, muna samun intelligence da za mu iya sharing gwamnoni da authorities da security agencies.
Sauran mahalarta sun ce haɗin kan da gwamnonin ke yi zai haifar da alheri. Mata ma na cike da fatan taron zai magance musu matsalolinsu.
Tabbas muna da ƙwarin gwiwa domin gwamnoninmu a arewa maso gabasin Najeriya suna ƙoƙari matuƙa a tallafawa mata. Barin ma kamar zan ce Borno, Yobe, Adamawa, an samu ibtila'in Boko Haram, ana kuma samun ibtila'in climate change, so yana affecting mata da yara ƙanana sosai, kuma gaskiya ana ƙoƙari.